Dauda Kahutu Rarara. Wannan mutum ya zama annoba a duniya, musamman a cikin Afirkan nan, saboda mahaifinsa Bola Ahmed Tinubu ya mai da shi shine ubansa. Duk abin da zai na ya ziga shi ko ya ainihin ɗaure masa gindi, shi ma ya samu wata dama, wanda babu wani mai daraja a nan Afirka wanda ya wuce Rarara ya zage shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Babu wani malami a duniya da ya wuce Rarara ya zage shi. Dan ba a wuce sati 3 ba, game da magana haraji da ta wuce, malaman addini, Allah ya saka musu da alkhairi, suka fito suke cewa abin da shugaban ƙasar nan yayi ba daidai ba ne, suke cewa ba su yarda da wannan ba. Ya fito da waƙa, duk wanda ya zagi wane ne ya zagi ubanai. Wannan waƙa ba da kowa yake ba, da malaman addini yake. Sannan muna jin irin abin da yake gai game da shugaban ƙasar Nijar. Mu dai alhamdulillah muna yi ma Allah godiya. Shugabanmu na Nijar, muna roƙon Allah ya cika masa manufofinsa na alkhairi, kuma su ma Allah ya canza musu na ƙwarai. Mu kuma shugabanmu Allah ya datar da shi da abin da yake na ƙwarai. Kamar wannan mawaƙin, mutumin mafi kaskanci daga cikin al'umma, wai shine zai zo ya ba shugaban ƙasa cewa ya ba sa daga nan zuwa kwana 20, in kaza bai faru ba shi zai iya cin mutuncinsa. Muna roƙon Allah kafin kwana 20 Allah ya dakatar da numfashin Rara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shafe tarihin Rara a duniya. Allah Maɗaukakin sarki, yanda yake wulaƙantar da malaman addini, Allah ya wulaƙantar da shi. Yanda yake ƙasƙantar da bayin Allah ya ci mutuncinsu, Allah ya ci mutuncinsa. Allah ya toshe masa basirarsa, Allah ya shafe kunnuwansa, Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan ƙasashe namu, Allah ya haɗa zukatanmu, Allah ya dawo mu da soyayyarmu da ƙaunar junanmu, Allah ya cire mu adawa tsakaninmu, Allah ya cire mu gaba tsakaninmu, Allah ya ba mu zumunci da kwanciyar hankali da zama lafiya. Abinda duk yake damun ƙasashenmu nan guda biyu da sauran ƙasashen musulmai, Allah kai mana maganinsa. Allah ka taimaki musulmai duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka ƙaskantar da kafirci da kafirai duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka taimaki addinin musulunci da waɗanda suke taimakon addinin musulunci. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa tamu ta Nijar, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka tsare mu ƙasarmu. Allah ka tsare mana iyakokinta. Allah ka tsare mana shugabanninmu, jami'an tsaronmu, Allah ka ba su nasara. Allah ka tsare su, waɗanda suke rasa rayukansu Allah ka karɓi shahadarsu. Allah Maɗaukakin sarki ka ba musulmai aminci da salama duk inda suke a faɗin duniya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan aiki da ya farfado, Allah ka farfado mu da alkhairi. Allah ka farfado mu da alkhairi. Allah ka gama alkhairin nan kowa ya samu. Allah ka bayyana alkhairin nan kowa ya samu. Allah kada ka taƙaice wannan alkhairi ga waɗansu mutane. Allah ka bayyana shi kowa ya samu. Allah ya sa wannan aiki ya zama alkhairi ga wannan garin da jihanmu da ƙasarmu da ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan Alhaji Haruna. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomarsa da sauran musulmai gabaki ɗaya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina wa awtanil muslimin wa aslih a'immatana wa walata umurina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.